Ni dai sunana Hadiza Muhammad, kuma akan yi min inkiya da Hadizan Saima. Kuma a yanzu sana'a ake magana, ba sana'o'i zan ce, don ba sana'a ɗaya nake yi ba. Bayan harkar fim ina kuma kasuwanci, wanda dama tun kafin in shiga fim ina kasuwanci, kuma yanzu ma ban daina ba. To kin ga sana'o'i kenan. To, kusan dai in ce bikin sallah a wurin Malam Bahaushe, musamman a Kano, kusan abu kusan ɗaya ne ko ina. Aka ce ana gobe sallah, za a ɗan yi shirye-shiryen yadda za a shirya abinci da za a ci da 'yan uwa da abokan arziki ranar sallah. Idan kamar sallar ƙaramar sallah kenan. Haka za a yi ta ziyarce-ziyarce, a yi ta zo maka, kai ma in ka samu lokaci, jama'a sun ɗan tsagaita da zuwa, kai ma ka ɗan ka ziyarci wasu wurare, domin zumunci yana da kyau a musulunci. Sa'annan kuma kamar da babbar sallah, kusan an fi mai da hankali akan layya. Idan mutum yana da hali ya yi layya, ya raba wa waɗanda ba su yi ba, maƙwabta ko da masu wucewa ne, waɗanda suke da buƙata ba su yi ba, maimakon su ji ƙanshi a wani gida, to su ma za a ba su. To kusan mu ma duk hakan muke yi. In Allah ba da iko an yanka abin yanka, za a bayar sadaka. 'Yan uwa kuma za su zo a haɗu, still nan ma dai a ci gaba da zumunci. Kai ma ka samu dama ka je musu. Lokaci zuwa lokaci kuma akan ɗebi yara a kai su wani wuri na wasan yara domin su ji daɗi, su yi nishaɗi, su tabbatar cewa lallai fa wannan sallah ce. To yanzu abin ba yara kaɗai ba, har manya, don kamar ni ma aka kai ni yawo zan je in yi wasanni, in ga yadda yara suke wasanni, abin zai baka nishaɗi. Ka san wannan rana ce ta musamman gaskiya. To akwai kuma hawa da ake yi na sallah, shi ma kowane hawa da sunan hawan. To duk wanda ka samu dama za ka je. Kamar ni yanzu na je hawan Fanisau da ƙaramar sallah. To wannan dai ban samu damar fita ba har yanzu gaskiya saboda baƙi. To ba zan ce ba na zuwa ba gaskiya, amma ban cika zuwa ba. Saboda na farko ni dai ba rawa nake yi da waƙa ba. Amma dai da akwai lokuta da ɗan dama da masoya suka matsa da lalle suna buƙatar a kawo ni wannan wurin, suna so su gan ni a zahiri. To an yi magana da ni kuma na je. Na je kawai hawa ne na yi gaisuwa, amma alhamdulillah mutane sun ji daɗin zuwa na wurin. To gaskiya dai nakan je irin wannan, amma ba sosai ba. Saboda yanayin baƙi da muke fama, 'ya'ya da 'yan uwa na nesa da na kusa duk sun zo don a yi zumunci. To idan na tafi irin wannan tafiyar gaskiya ba ma samun haɗuwa da wasu. To amma dai haka dai ɗan kaman a cikin Kano haka, ɗan wuri dai ɗaya haka biyu, to nakan ɗan samu da yamma in ɗan leƙa, ko da bai fici awa ɗaya ba in dawo gida. Gaskiya ni ban ajiye wani abu na abu in nake tunani abun kunya ya faru da ni. Ina wa Allah godiya, gaskiya babu wannan abu. Kuma abun da yake ni ban cika shiga abun da ya shafi wani ba. Shi yasa sai abun ya faru ma wani ya wuce, wallahi ban san an yi ba, sai daga baya in ana hirar sai nakan samu labari abu kaza ya faru, in ce to Allah ya kyauta. Gaskiya ni dai ban ajiye wani abu da nake tunani ta wannan fuskar ba. To, ka san yara ba a raba su da ƙuruciya. Dole in yaro ya taso sai ka tarar da shi da 'yan abubuwa dai na ƙuruciya, amma wasu abubuwan da yawa an manta da su gaskiya. Ba zan iya tuna wani abu yanzu wanda zan iya cewa gashi na ƙuruciya wanda ake ba da ya wuce dai irin a ce yara an tafi makaranta, a je irin ɗan rikici a makaranta ɗin nan, kiga an haɗa ɗan side, waɗannan ga group ɗinsu, waɗannan ga group ɗinsu. Idan an tashi irin kowa dai da nashi, da an ɗan taɓa na wani a nan, to fa rikici ya fara kenan. To irin wannan akan ɗan samu dai, duk da dai ni ba rigima nake yi ba gaskiya, amma an ɗan taɓa na ƙuruciya. Gaskiya bana gajiya da kayan abincin gargajiya. Saboda a kayan abincin gargajiya akwai abubuwa da dama Wanda za ki ta canza shi fanni daban-daban kina jin daɗin shi, wanda a wasu wuraren ma yanzu neman su ake yi, sun yi wuya. Kayan na zamani yanzu kuma yawanci maiƙo ma ya fi yawa. Daga fulawa sai maiƙo. So irin wannan na gargajiyan gaskiya ni ina jin daɗin su, ko da ina taɓa na maƙulashen, ina taɓawa tabbas, amma dai ƙarfi na yafi a na gargajiya. Ai in dai kayan maƙulashe ne, ba dai dangin zaƙi ba, in dai maiƙo ne aka ce maƙulashe, to alhamdulillah daidai gwargwado ina taɓawa. To gaskiya Allah yakan yi wa mutum baiwa bai sani ba. Most of the time sai dai mutane su gani su faɗa. To ni wannan gaskiya in ba dai mutane ƙila sun ga wani abun sun faɗa ba, ban cika ɗora shi a kaina cewa a ina da baiwa kaza, babu. Ina dai gode wa Allah da ya bani iko akan wasu abubuwan da nake ganin a rayuwata ba zan taɓa iyawa ba, sai kuma na zo na iya su. Ko kuma ba zan taɓa samu ba, ban taɓa mafarkinsu ba, kuma sai na zo na samu. To ina yi wa Allah godiya akan wannan, maybe shine baiwar za a ce, ko kuma a'a wani abu ne daban dai ni to ni dai kam alhamdulillah a wannan fannin. To kamar misali akan fannin acting, lokacin da na shiga fim, ranar farko da aka fara ɗora min kamara, abin da na yi, waɗanda suke gurin da suka gani su suka tabbatar da cewar wasu suna tunanin cewa kamar na shekara shekaru a cikin harkar, ba wai ranar ne na farko ba. Da aka faɗa suka ce ba su yadda ba, sai da aka tabbatar musu cewa wallahi ban taɓa fim ba. Sannan a lokacin suka ce amma abin mamaki, ban taɓa fim ba, ranar farko aka ɗora min kamara, amma na yi abin da wanda ya yi shekara kamar ɗaya biyu ma wani bai yi shi ba. To ta iya yiwuwa wannan a ce baiwa ce. Alhamdulillah ni kaina na yi mamaki da na yi, na zauna ina kallon abin da na yi, ban tunanin zan iya ba, kuma har yanzu kusan a cikin hakan nake. Duk abin da ake ganin kamar ba za a iya ba, to ni gaskiya idan na zo kai sai in ga na iya. Ba wai wadan wasu ba za su iya ba, amma dai wani abin yana da wahala a lokaci guda ka yi shi, to kuma sai in ga na yi. To kaga kila ko shine za a ce baiwa dai, to alhamdulillah gaskiya. Abubuwa da yawa. Wallahi abubuwa da yawa. To kin san akwai inda kake da ƙarfi fannin ka ne, akwai kuma fannin da ba naka ba ne. Ko yanzu da muke tafiya a cikin masana'antar mu, ai ni ba yarinya ba ce ƙarama. Yara ne ƙanana suke tasowa a ƙarƙashin mu, 'ya'yayenmu. So akwai abubuwa da dama wanda nake gani in gyara, kuma alhamdulillah gyaran ya yiwu. A haka kenan, ina ga kuma a ce kana da wani shugabanci wanda in ka ce a yi kaza za a bi, to za ka iya ɗauko hanyoyin da za ka ga ka sako su a layin da za a samu gyara domin masu ma zuwa nan gaba. Akwai wannan burin insha Allah, kuma da yanzu ma ana kamantawa daidai gwargwado. To abubuwa da yawa suna ci min tuwo a ƙwarya, amma akwai abin da an ce wai in faɗan da ya fi ƙarfinka to sai ka mai da shi wasa, sai kallo, sai dai du'a'i. Gaskiya akwai abubuwa da yawa, kuma abubuwan ba wai iya masana'antar mu kaɗai ba, a'a kusan gaba ɗaya ne ta fannoni da dama za ka ga abubuwan da bai dace ba wanda ya kamata a ce an kiyaye wannan ko an tsawatar, amma sai ka ga hankali wa'inda ya kamata su tsawatar ba a nan yake ba, ya yi wani wuri. Musamman yanzu yanda zamani ya zama abubuwa sun lalace, 'ya'yanmu abubuwa sun zama wani iri daga mazan har matan. To kaga irin waɗannan abubuwan ba wai a masana'antar fim za a kalla ba, gaba ɗaya ne duniya ce ta zama haka. To amma dai fannin da kake, inda kake ko garinka duk yawanci dai ko ƙasarka na yawanci hankalinka ya fi a nan wurin. To shine gaskiya in dai Allah ya sa wanda suke da faɗa a ji suke da dama su tsawatar su ringa gyarawa, to ya kamata a dinga duba yanayin da rayuwa take tafiya da yanda yanzu yaranmu suka zama tarbiyya ta lalace. To wannan abun yana min ciwo in ga ɗa ko ba ni na haife shi ba, ko ba ni na haife ta ba, in ga yana yin wani abu ko tana yin wani abun da bai dace ba, zan ji baƙin ciki. In aka ce wannan naka ne ba daɗi, to ko da na wani ne kai ma ka taya shi jin ciwon. An ce wai ka nemi lafiyar wani domin naka. To, wai Akwai karin maganar da Bahaushe yake cewa kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. To wannan karin magana ta Malam Bahaushe, kusan duk ta inda ka juya kai magana, fassarar ta yi daidai da yadda aka yi karin maganar. Domin akwai abubuwa da dama da za su shuɗe, sai ka zo kana tuna su masu daɗi wanda ba za ka so shuɗewarsu ba. To kusan kamanceceniya irin waɗannan ya sa Malam Bahaushe ya yi wannan Hausar.